Kotu ta yanke wa su Mubarak hukuncin bulala 20 a dalilin cin mutuncin Ganduje. Wata kotun majistire a jihar Kano ta yanke hukuncin yin bulala 20-20 tare da hukuncin biyan tara ta Naira 20,000-20,000 da kuma share kotun na tsawon wata guda akan matasan nan 'yan TikTok wato Mubarak Unique Pikin da Nazifi a sakamakon wani bidiyo da suka wallafa na cin mutuncin gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Kotun dai ta yanke hukuncin ne bayan ta same su da laifin ɓata sunan gwamnan na Kano da ƙoƙarin tada fitina a cikin al'umma. Sannan kuma kotun ta umarce su da su gaggauta komawa kan dandalin na TikTok su yi sabon bidiyo na baiwa gwamnan haƙuri kan ɓata masa suna. Matasan dai wato Mubarak Isa Muhammad wanda aka fi sani da Unique Pikin da Nazifi Muhammad Bala na shirya gajeren bidiyon barkwanci ne suna wallafawa akan shafin nasu na TikTok, inda kuma suke samun dubun dubatar mutane masu kallo. Lauyan da ya shigar da ƙarar, Barista Wada Ahmad Wada, ya shaidawa BBC cewa an gurfanar da matasan ne a gaban kotun saboda laifukan da suka haɗa da ɓata sunan gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma ƙoƙarin tayar da fitina. Inda kuma suka amsa laifinsu, al'amarin da ya sa aka yanke musu hukuncin ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba. Lauya mai gabatar da ƙara ya ce an kama matasan tun makon jiya inda aka gurfanar da su a gaban kotun, kafin daga bisani kuma aka aika su gidan yari. To a halin yanzu dai waɗannan matasa suna hannun jami'an tsaro har sai sun cika waɗannan ƙa'idoji da kotu ta gindaya musu kafin a sake su su ci gaba da al'amuransu na yau da kullum. Barista Bashir Yusuf Tudun Wazirci shine lauyan matasan, ya kuma gode wa kotun majistirin bisa sassaucin da ta yi musu game da hukuncin, don haka ma lauyan bai ƙalubalanci hukuncin ba. To ga waɗanda ba su ga bidiyon da ya jefa su Mubarak ɗin a cikin wannan tsaka mai wuya ba, bari mu ɗan dawo muku da shi domin wanda bai gani ba ya gani, amma kafin nan ga rahoton BBC akan labarin.
Matasan Mubarak Isa Muhammad da aka fi sani da Mubarak Unique Pikin a dandalin TikTok da Nazifi Muhammad Bala sun amsa laifinsu tun a zaman kotu na farko da aka yi a makon jiya. Lauya mai gabatar da ƙara Barista Wada Ahmad Wada ya ce matasan sun amsa laifinsu na ɓatawa gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje suna da kuma ƙoƙarin tada fitina a cikin al'umma, abin da ya sa kotun ta yanke musu hukunci huɗu.
Ta ba su tara na naira 10,000, kowannensu zai biya naira 10,000 goma a matsayin tara. Sai kuma laifin ƙoƙarin tada husuma, public disturbance kenan, kuma ita ma kotu ta ba su tara na naira 10,000. Saboda haka kowannensu zai biya tara naira 20,000 20,000 kenan. Sai hukunci na biyu, kotu ta umarce su da za su dinga share kafatanin harabar kotun Magistrate Complex da ke No Man's Land Kano na tsawon kwana 30 har da ranakun Asabar da Lahadi. Kuma wannan sharan harabar kotun gaba ɗaya ya haɗa har da banɗakuna, toilets kenan, na wannan kotu gaba ɗaya za su dinga sharewa suna wankewa na tsawon kwanaki 30. Sannan kuma kotu ta ƙara musu da bulala 20-20 kowannensu, wanda a gaban kotu a bainar jama'a aka yi musu bulala 20-20. Sai kuma hukunci na huɗu da kotu ta yi musu shine su koma dandalin sada zumunta na social media da TikTok inda suka yi wannan ɓatanci ga mai girma gwamnan jihar Kano, da su ba shi haƙuri su nemi afuwarsa a bisa laifin ɓata mashi suna da suka yi a wannan dandali, su kuma yaɗa a social media kowa ya gani. Saboda haka mun gamsu, ba mu da matsala da wannan hukunci.
Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci lauyan matasan ne, ya gode wa kotun magistrate ɗin bisa sassaucin da ta yi musu.
Mu a fahimtar mu, kamar yadda muka faɗa wa kotu, shine dama shi essence na ma'ana makasudi na yin hukunci shine ya hana ci gaba da gudanar da laifi. Gaskiyar magana, idan da a ce kotuna suna yin irin haka, maimakon a ce an kai mutane kurkuku an ajiye su, tunda in ka lura wayannan an gabatar da su kuma sun riga sun amsa, ba yadda za ka yi tunda sun riga sun amsa, kaga sun yadda da cewa sun yi laifin. To maimakon a ce ka kai su kurkuku sun koyo wasu ɗabi'un, wannan method ɗin na yin hukunci na gyara alaƙa, I mean wanda suke ce masa non-custodial is better.
Ya fi akan cewa a kai mutum kurkuku, wanda kuma hakan ya sa mu kanmu muka commending kotun da irin matakin da ta ɗauka maimakon a ce ta kai su an ajiye su a kurkuku na tsawon watanni.
Mubarak Unique Pikin da abokinsa dai sun yi fice a dandalin TikTok da sauran kafofin sada zumunta na intanet.
To yanzu kuma ga bidiyon wanda ya zama Ummul aba'isin, wato wanda ya jefa su Mubarak da Nazifi a cikin wannan hatsaniya.
Hada babun fi Ganduje.
Wannan babi ne da yake magana akan Ganduje.
Huwa Ganduje.
Wato Ganduje.
Alzauju Goggo.
Mijin Goggo.
Waladu Balaraba.
Baban Balaraba.
Alkanawi.
Kuma mutumin Kano.
Wa huwa Ganduje.
Wato shi Ganduje.
Wa fi karamatihi.
A cikin karamominsa.
Huwa al-muhafizun.
Shi gwamna ne.
Yuridun lauma.
Amma bai son bacci.
Walakin.
Sai dai.
Innahum ishtabahu bihi fi uyunil alfuqara fi Kano.
Ya kasance abin zargi a wajen talakawan Kano.
Qalilan min muwaibati.
Kaɗan daga cikin karamominsa da baiwansa.
Falamma ra'ala al'ardi bihi.
Matuƙar zai gani fili to zai ci alabuɗansa. Eh, in muka koma cikin kitabar ra'asu na N'Golo Kante, an ci alabuɗa yana nufin zai sa shi a kasuwa ko kuma ya siyar. Za a hada hada yawa.
To yanzu dai bayan wannan hukunci da aka yanke wasu Mubarak, abokansa sun yi farin ciki sosai, inda kuma suka nuna murnarsu bayan fitowa daga shari'ar. Bari ku gani.
Eh mana, Allah ya saka. Eh mana. Ah, yalla bai gama yi.
Wallahi wannan bidiyon IPBC.
Eh mana. Ba zan mai farin ciki ba. Ofisa in charge. Allah ya saka ofisa.
Me suka update? Tansi, Tansi. Tansi yayi ƙoƙari, Allah ya saka.
Me za ka ce malam game da fitowa da kai?
Ce game da fitowa da kai?
To alhamdulillah, ba abin da zan ce sai dai in ce na gode wa Allah, kuma kamar yadda kuka sani wannan kaddara ce wanda Allah zai iya jarabta kowane bawansa, kowa da irin kaddararsa. Wannan ba wani abu ne ba, jarabawa ce, kuma muna addu'a Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Na gode masoyana, hankalinku na an ce ya tashi, da masoya da waye duk hankalinku ya tashi. In Allah ya so ya da gani na dawo, hankalinku ya kwanta. Kuma in Allah yadda za mu ci gaba da nishadantar da ku da irin bidiyoyin da muke yi a da, ba irin wannan wanda aka kama mu da laifi a kansu ba.
Allah ya kiyaye.
Wannan da yayi.
Me za ka ce kai kuma malam na
Ni babu abin da zan ce wa mutane, ni ba sai godiya, masoya kowa da kowa dai duka mun gode, mun ga wallahi wallahi Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Ga shugaban ɗan gwagwarmaya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Muna daukacin al'ummar da duk suka yi addu'a, suka zo suka taimaka, aka zo wanda ya zo ziyara, a je ayi kaza ayi kaza, aka yi ta musu waɗannan bayan Allah hidima. Muna gode al'umma da wannan dama da aka bayar da kuma zama da aka yi na alkhairi, na mutunci, aka taimaka musu. Mun gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi.
Farin ciki ma ya hana ni magana wallahi tallahi. Mun gode sosai da sosai da muka yi achieving din wannan goals din. Alhamdulillah, Mubarak ya yi free. Muna fata gaba ɗaya mu yan baya waɗanda haka bai faru da mu ba, muna fata za mu kiyaye harshen mu insha Allah. Kuma wannan abu da muka yi na kuskure na mai girma gwamna, muna ci gaba da bashi haƙuri, muna ci gaba da bashi haƙuri. Allah Ubangiji ya kiyaye mu gaba ɗaya, Allah ya kiyaye gaba, Allah Ubangiji ya tsayar a haka akan mu mu ƴan TikTok.
Salamu alaikum, dama already an sani ni ne sarkin dawowa. A wannan case din alhamdulillah komai yayi still. Yau muna farin ciki, za mu yi bacci da munshari, za mu yi bacci mu juya mu juya, abokan mu sun fito masha Allah. Kuma Allah da za mu kiyaye irin wayannan abubuwan, kuma mun ga ƙauna, mun ga soyayya wayanda ba mu taɓa tunani ba. Kaga wannan yau mota asuba ya shigo, duk sanda za a yi case ɗin nan sai ya shigo. To tun daga Zaria haka yake takowa, wani lokacin ma a kafa ma yake zuwa.
Ga duk wanda yake da niyyar zagi, Ga duk wanda yake da niyyar zagi, mu mun zo mun ga abin da ya faru a wajen nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba daɗi ake ji ba. Duk da ba mu muka shiga ba, wallahi mu mun ga abin da ake yi. Saboda haka Allah Ubangiji ya fitar da duk wanda yake cikin wani hali. Allah Ubangiji kai ya ba wani daman zagin gwamna ko shugaban kasa.